Shin a ilimin kimiyya dangane da lafiya na ɗan adam, wani rawa ne azumi yake takawa? Amfanin azumi ga lafiyan ɗan adam ba za su iya kirguwa ba, amma zan faɗi kaɗan daga cikinsu. Yana daidaita bugun zuciyar ɗan adam, ya saisaita shi, kuma sannan wato yana rage ƙarfin pressure na arteries ɗin da suke cikin zuciya. Haka kuma yana rage yawan fat da kuma wato cholesterol gami da saita yanayin acid. Haka kuma yana rage yawan pressure a liver. Haka kuma yin azumi yana daidaita wato yanayi na secretion na digestive gland, inda rashin daidaitonsa yakan iya haifar da ulcer, yakan yaƙi yanayin samar da ciwon kidney stone. Haka kuma azumi yakan haifar da yanayi wato na rage kamuwa da yanayin ciwon suga. Haka azumi yakan samar da yanayin rage nauyi. Haka kuma azumi a ɗungurungun ɗinsa yana wato da muhimmanci akan gaba ɗaya digestive system da kuma central nervous system. Haka azumi yana taimakawa gurin cire guba daga jiki. Azumi har ila yau yana ƙara garkuwan jiki. Haka azumi yana rage yanayi wato na saurin tsufan jiki, yana ƙara garkuwan jiki da jimrewa na ɗan adam. Haka kuma azumi yana taimakawa wajen hayayyafan wato cell da ake kira T cells, wanda suna da amfani sosai. Haka kuma azumi wato yakan haɗa zamma na yanayin jiki gaba ɗaya, ya kuma daidaita sarrafa jiki gaba ɗaya. Sannan kuma akwai cututtuka da dama wanda suke gushewa wato in ɗan adam ya yi azumi. Yanzu bari in baka misalin wasu 'yan cututtukan wanda in mutum ya yi azumi yakan dashishe su, kamar misali a cardiovascular diseases, kamar wanda yake fama da cutar asthma ko arthritis ko kuma digestive disorder, da wasu cututtuka da suka hada da wato skin disorders, da wasu cututtuka da dama da in nace zan lissafo maka suna nan da dama wanda zan yi ta jero su. Kuma sannan azumi yana taimakawa wato wa mutumin da yake tsananin shakuwa wato da abubuwan da suka kasance wato haram da wasu halaye marasa kyau na ɗan adam, kamar misali wato shan taba, ko wanda ya saba wato da shan giya, ko wanda yake shaƙe shaƙen abubuwa wato ta hanci. To azumi na taimakawa wajen rage halayensu. To yanzu bari mu samu mu ɗan matsa gaba wato tambaya ta gaba. Shi ma kuma dangane ne wato da abun da ya shafi wato ilimin kimiyya wato dangane da yanayi na azumi. Ina so in san faɗin su daidai ne ko ba daidai ba, saboda sukan ce wato azumi wai yana da wato wasu matsaloli da yake haifarwa ma jikin ɗan adam, kamar a yanayi na tunani ko kuma a zahirance ko ɗabi'a. Shin gaskiya suke faɗi? To ku biyo mu domin jin ƙarashin wannan tattaunawa da Dr. Zakir Naik a wannan darasi na azumi na watan Ramadan mai albarka. Kana muna ba ma ɗumbin mabiyanmu haƙuri domin samun tsaiko da muka yi akan kawo muku shirye-shiryenmu a wannan tasha taku mai tarin alheri. Yanzu mun dawo gadan-gadan. Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri tushen haskaka rayuwa.